Mu ci gaba da bayani akan input/output device, yanda you will graduate as a proud computer scientist. Oya, let's go. Input device su ne devices ɗin da ke kai saƙo cikin kwamfuta. Misali mouse, keyboard, duka wa'innan abubuwan suna ɗaukan wasu signals ne outside, sai su shigar ma da kwamfuta ta processing ɗinsu, then kuma ta baka output. Misali, idan kana buga game, in ka danna tsalle, character ɗinka da ke cikin game ɗin zai yi sama. So abin da ya faru shine wannan arrow ɗin da ya kalli sama da ka danna akan keyboard ɗin system ɗinka, ta tura electrical signal ne, shine input ɗinka. So da ya shiga, sai ya zo wurin CPU inda aka yi processing ɗin shi, then kuma CPU sai ta sa wannan character na game ɗinka ya reacting, sai ya yi tsalle. So wannan shine abin da ke faruwa da input output cycle. Kana buga game, ka danna sama ya sama, ka danna ƙasa ya ƙasa character ɗinka. Kana typing, idan ka danna A, za ka ga A ya fito a jikin text editor ɗinka. So duka abin da ke faruwa shine wannan A ɗin da ka danna signal ne, electrical signal ne ya shiga cikin system ɗin, ya je kan CPU, CPU interpreting ɗin shi ya zama A, sannan sai ya haska maka a screen ɗinka ya fito. Wannan kenan. So a cikin input device, wato abubuwan, wato na'urorin da suke kai saƙo cikin kwamfuta, ya ƙunshi akwai keyboard, wanda keyboard yana da wasu abubuwa kala-kala a jikin shi wanda muke amfani da su wurin shigar da saƙo. Misali, in ka kalli saman keyboard, yana da functions key, za ka gan su F1, F2, F2 har zuwa F12. Su wa'innan functions key ɗin akwai aikin da suke specifically. Za ka yi amfani da su wurin ƙaro ma screen ɗinka haske, wurin rage haske, wurin sa system ɗinka ta zama mute. Sannan kuma suna aiki specifically based on application ɗin da kake amfani da shi. Then akwai modifiers. Modifiers su ne control, shift da kuma alt, wanda za ka yi amfani da su. Misali, za ka yi copy ɗin abu, sai ka ce control A ya highlighting ɗinsu duka, control C ya copying ɗinsu, control V ya pasting ɗinsu. So modifiers su ne za su taimaka maka wurin shortcut, wurin modifying wasu abubuwa. Sai kuma numeric. Su kuma numeric su ne wasu keys na lambobi wanda za ka yi amfani da su wurin shigar da numbers. Za ka gan su akwai wasu a sama, akwai wasu a saman keyboard, sannan kuma akwai wasu a ɓangaren nan, wanda na ɓangaren gefe an yi su ne don wurin sauwaƙe maka wurin shigar da lambobi, especially idan kana accounting ko wani abu makamancin haka. Dan sai kuma muna da arrow keys, wanda ake amfani da su wurin matsar da cursor ko kuma amfani da su wurin playing ɗin games. Wannan kenan a cikin keyboard. Then kuma under mouse, mouse yana da buttons guda biyu gefe da gefe, then kuma a tsakiyar shi yana da scroll. So wannan na gefe da gefe ɗin, wannan select ne, ɗayan kuma options. Idan ka danna wannan, shine ka shiga guri, wannan kuma zai buɗe maka options akan application ɗinka domin ƙara yin wasu abubuwa. Shi kuma scroll shine idan ka shiga, misali kana karatu akan wani page, zaka iya scrolling tsakiyar nan ya dinga wuce maka page ɗin haka. So za ku ga dukkansu wa'innan input device ne, suna shigar da saƙo ne cikin system. Ga webcam, thumbprint, duka wanda za su ɗauki zanen hannunka ko ya ɗau hotonka ya shigar. Sauran su kuma output device su ne abubuwan da kake ganin sakamako, me ke faruwa inside the system, now you are experiencing it. Kamar speaker output device ne, tunda kana jin sautin. Idan kana kallon fim, zaka dinga jin sauti, yana fitar ma da sauti. So output device ne. Akwai monitor, in kana kallo zaka dinga ganin characters ɗinka na motsi a cikin fim ɗin, shine abin da kake gani. Dan kuma muna da printer, wanda idan zaka yi printing takarda zaka fitar. So wannan monitor ɗin shine ɗan wannan TV ɗin nan na screen. Wannan TV shine muke kira da monitor. So kowane monitor yana da abin da muke kiran shi da resolution. Idan aka ce resolution, wato yanda yake, akwai wanda resolution ɗinsu a 12 to 1274 ne, I think, by 760. Akwai wanda kuma nasu 760 by 12 abin nan. Akwai wanda kuma nasu 196 by, kowanne akwai yanda yake zuwa. Zan nuna muku resolution ɗin. So wa'innan resolutions ɗin da kuke gani su ne suke determining ɗin girman screen ɗin. Idan yanzu ka je ka ce a baka 12 by kaza ko kuma 15 by kaza, za ka ga akwai yanayin screen ɗin da zai zo maka. Akwai 16 by 4, akwai kuma 2 by 4 ne, I think, ko 1 by 4. So wa'innan resolutions ɗin su ne suke determining ɗin ya screen ɗinka zai, shape ɗin screen ɗinka zai zo a haka ne mai tsayi kamar waya, ko zai zo a haka ne.
Ya kwanta. So wannan resolution ɗin shine ke faɗa maka. Sai kuma menene abin da ke haska mana mu ga abin da ke faruwa a screen ɗin? Menene abin da, misali yanzu in kai clicking hoto, ya aka yi kwamfutan ka take nuna maka hoton a idonka, screen ɗinka ke nuna hoton? So abin da ke faruwa, a kowane screen ɗin nan akwai gulafai a cikin su. Wa'innan gulafan kala uku ne. Kowane gulob ɗaya akwai yana da abin da muke kiran shi da RGB, wato red, green, blue. Kowane gulob ɗaya yana da RGB, red, green, blue. So wa'innan red, green, blue ɗin su ne aka jera su, aka jera su, aka jera su. So kai imagine yanzu a screen ɗinka kana da gulob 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 guda 1000 haka, guda 1200 da, guda 1274 a ta nan haka kenan, wa'inda suka yi haka. Sai kuma ta haka kuma idan za a ƙirga ta tsaye haka sun kai guda 760, shine ta haka. So wannan yawan gulafan wannan in kai multiplying ɗinsu shine zai faɗan ma yawan gulafan da ke screen ɗinka. Haka kazalika kuma su ne resolution ɗin. Wannan yana faɗin adadin gulafan da suke ta kwance ta haka, wannan yana faɗin kuma adadin gulafan da suke ta tsaye ta haka kenan. So in kai multiplying sai faɗan ma complete adadin gulafanka. So wa'innan gulafan, kowane gulob ɗaya yana kawo haske. In ya kawo haske, wannan ya kawo ja, wannan ya kawo fari, wannan ya kawo blue, wannan sai su fitar da haske kala kala. Idan aka haɗa wannan hasken ka ɗan ja baya, so shine za ka ga hasken ta fitar maka da wani siffa kamar na mutum ko something like that. So sai a ɗaura wasu layer na screen wanda su kuma za su ƙara perfecting hasken, sai ka ga ka fitar da asalin hoton mutum. Amma asali abin da ke faruwa behind the scenes just gulafai ne suka kakkawo haske, wancan ja, wancan fari, wannan baƙi, haka za su fitar da different colour har su fitar maka da siffan mutum. Wannan kenan. A haka monitor yake ba mu output ɗin. Haka ma printer ta cikin shi akwai yanda yake ya fiffitar da wa'innan rubutun da ke jikin paper ɗin har ya ka iya amfani da shi. So yanzu mun ji hardware component wanda suka haɗu suka samar da system: CPU, memory, storage, input output device. Wa'innan su ne the main main hardware component da suka haɗu suka samar da kwamfuta. So abu na ƙarshe da ya kawo cikin material ɗin shine ya yi magana akan communication devices. Wato in aka ce communication devices, abin da ake nufi da su su ne device ɗin da za su baka dama ka iya communicating da internet. Babban abin da ya ƙara taimakon mu da duniyan kwamfuta shine ina da wani information a tare da a system ɗina, hoto ne, menene, zan iya in tura shi zuwa wata kwamfutar da ke nesa ko a wajen area da nake ko kuma a kuma internet. Ƙila yana can wata uwa duniyan a wani gari, zan iya tura mishi wannan abun. So akwai wasu na'urori da suke taimakon mu wurin achieving wa'innan ture-turen saƙonnin, abu ya tashi daga nan zuwa nan. Mostly wa'inda mutane suka fi sani shine cellular network, cellular tower. Wannan area ɗin da za ku fita waje ku gan shi makeke, ɗaya daga cikin wa'innan devices ɗin ne, shi kuka fi sani. To amma akwai wa'inda kuma baka san su ba sai ka yi networking, su ne irin su modem. Wasun ku sun san modem. Modem kalma biyu ne aka haɗe. Wannan yana nufin modulator, wancan kuma yana nufin demodulator. So abin da modulator yake nufi shine kwamfutar mu tana amfani da digital signals ne, wato signal da ya ƙunshi 0 and 1. So modulator abin da yake, idan zaka tura saƙo outside your computer ya shiga internet, zai ɗauki wannan digital signal ɗin ya converting ɗin shi into analog signal, sai ya tura shi zuwa cellular network. Ita kuma cellular network idan ta yi transmitting ɗin shi, a wurin receiving kuma, wanda zai receiving shi ma idan yana da modem, modem ɗin shi kuma sai ya demodulating ɗin wannan signal ɗin da ya zo in form of analog, sai ya demodulating ɗin shi ya maida shi, ya komar da shi digital signal ta yanda kwamfutan ka za ta iya comprehending ɗin shi ta yi amfani da shi. So ɗaya daga cikin device ɗin da muke amfani da shi a communication kenan, akwai modem, akwai irin su router, akwai switch. Wannan 'yan cyber security za su fi sanin saboda su ake musu shi. Then kuma akwai hubs. So wa'innan su ne muke kira da communication device, wato dukansu na'urori ne da suke taimakon mu wurin communicating da wasu kwamfutan. Kuma kowane device akwai amfanin shi specifically a internet, kamar yadda na faɗa muku na modem, router ma nashi daban, haka da sauransu. So sai mun haɗu a next darasi. Mun gama wannan session ɗin namu complete. A next session ɗinmu za mu fara introduction to programming, wanda kamar yadda ya zo a cikin littafin sun zaɓa za mu yi amfani da Java programming. So as long as we get along, I'm very sure a within kwana 5 za mu iya.
Completing wannan material ɗin don mu ɗauko na gaba. So kafin 27 day of exam ɗinmu zai zama complete wa'innan eight courses ɗin mun iya kammala su, sai zai zama ranar exam kawai muna jira ne mu ga To Allah ya ba mu sa'a.
And you graduate as a proud data scientist.